Sai in bai gari ba dole ya kwanta da kai in bai san gari ba dole ya kwanta ya yana. Da rana. A'a.
Yanzu shagon ɗan Alin ba ta isa ka, me yasa ka ce waɗannan yara ba abokan damben ka ba ne?
Ya to ai su wannan yara kawai ba yanzu da aka dai wani yaro ya zo ya ma ya dai dan bin ne irin da yawa wannan yaran kawai sun zo ne tuku neman dai ya sun zo ne ya su ƙara tuku neman dai suna kawai.
Neman suna?
Eh.
To kai baka ganin za a ce kamar kai ma neman sunan ne yasa kake so ga damba da Garkuwar Cindo?
A ba da Garkuwar Cindo na sai da in Allah ya yarda yanzu to duk sanda mun kai yan da shi ni ya da Garkuwar Cindo da ban taɓa ma ya kawo shi a cikin raina ba, na sai Allah ya sanda mun ga daga da sai na bige shi.
Kai yanzu ji kake zuwa ɗaya zaka Garkuwar Cindo?
Eh, wallahi Allah, in Allah ya yarda.
To kuma gashi lokacin da ka zo garin Katsina ka kama shagon auren tun gara rana ta farko, ta biyu ya baka dama kuma ya bige ka.
Eh, to ai wannan to ya lokacin ma to da biyu na so wannan tufa zuwa ta ne ya to duk mun ka je gari to ni ka fara yin mu ya to daga zuwan mutu wa Zaria to fa na ya kisa ya kuma mun zo ni Kano to na bige wani, to dan mun zo Katsina kuma na ga eh ya to na so wannan fa kaddara ce dai ga Allah, kuma na san to duk mai rai da yana ɗauka kaddara.
Yanzu a arewa akwai 'yan dambe suna nan birjik wanda wasu ma fushi suke da shi naka na cewa ka fita daga arewa ka koma kudu. Akwai ɗan damben da kake tunanin ba za ka iya dambe da shi ba arewa ka kafa arewa?
To ya dai gaskiya to duk cikin matasa to fa na arewa to mutum ɗaya ne wanda to nika mai alkunya wanda ba ban iya dambe da shi ba.
Waye?
Shi ne abu mai gida na dai na da wanda ya kai in dawo kudu.
Ɗan Bici?
Eh.
Yanzu Ɗan Bici ne kaɗai ba ka dambe da shi ba?
Allah Allah, duk cikin matasan arewa sai kuma irin to su a wajen ɗan manzo, dan shi ma wajen ɗan manzo da ya yi mahalarci.
Eh.
Ya to shi ma wannan gaskiya to ba zan iya dambe da shi ba.
Su biyu kenan kawai?
Eh, gaskiya su kawai ne wa ya da dai gaskiya ga ba zan iya
Yanzu Alƙanin Bellon aka ce ka ɗaure za ka yi dambe da shi, za ka yi?
Ya ni yawo Alƙalan Bello shi ma ya to tun da wallahi halarci to tun da ma na shigo dambe ni ya ban taɓa jin tsoron wani wai mahaluki to ɗan dambe dai fa in dai kai ma mai rai ne wa Allah ya ka to ban taɓa jin tsoron ka ba waye.
Eh. Yanzu baka tsoron Alƙanin Bello?
Ya wallahi Allah dai ban taɓa tsoro ne ba. Ya lokacin ma da mun ka je Kano ya to kan mu zo nan Katsina a haɗin liti dai haɗa mutu da Alƙalan Bello. Ya ni kuma lokacin har na ce to hakan take. Ya na zo to na ɗaura na sai wani wanda ya zo da mu dai mai gidan mu Ali Zuma. Sai ya zo ya riƙa speaker ya ce to Alƙalan Bello ya da ba yanzu da mu dambe da shi ba sai gaba. Amma ni to lokacin ma dai na so mu ƙara dambe. Ya lokacin ma to na so ma mu fara to wayar rage.
Baka tsoron Ali yanzu?
To ai mutum ne shi mutum ne, ni ban taɓa tsoron wani mahaluki ba in dai kana tuɓewa dai ka zo ka tuɓe ya wallahi Allah ne ba dan tsoro ka ba. To ai na san to ya ba na san to da ka iya bugu na in faɗi ni ma to dan ya buge ka faɗi ko waye kai.
To ɗan Aliyu ɗan Shago fa?
To shi ma wannan hakan take.
Hakan take?
Ya ma halacci amma to ni ya halacci to duk wanda ya bai kan mai gida na to sai na bai kai ne ko waye.
Duk wanda ya dama ɗan Aliyu ba ta saka.
Eh wallahi Allah ko waye da suna bai kai ne.
Ko waye?
Eh wallahi Allah.
To Zazu, akwai abubuwa masu wahala a harkar dambe na fuskar su kansu 'yan kallon da kuma iyayen gida. Masu baka kuɗi a ɓangaren arewa lokacin da kuma kudu sun cika da baka alheri ko kuma sun daina sun share ka?
Awa to ai ko sanda ina wannan lokacin to lokacin ma fa in dawo kudu. Ya gaskiya ne to ni dai ya to gaba ɗaya to ban da wani mai gida wai tsayayye wanda yana cewa wai yana bani kuɗi masu yawa ba yawan wallahi Allah. Amma dai yanzu to na dawo kudu ya to yanzu kai ka ya yanzu kudu ba ma wai mai gida a gare ni ba to baba ma a gare ni a kudu. Ya rakka ce wai ina da ya haka ce fa mai gida ma gare ni a kudu ya baba ma a gare ni a kudu. To don duk wanda to zai ba kuɗi ya to ya kira ka ya ce to kana taimaka ma iyayenka ya ta ya tambaye ka halin rayuwarka ta ya haka ci gaban rayuwarka ga shi wannan ai ba ma mai gidanka ba ne ya babanka ne.
Gaskiya ne.
To ya tun kan da ya da in da kudu to ina wa arewa da ya ban taɓa samun wani wai mai gida na wai na arewa wanda yana ban kuɗi ya da ya kira ni ƙauye ce ya ta ya tura ya fa in na samu kuɗi tura nake yi da su fa ina tura gida ko ina wani mintamin to duk ba wanda ya taɓa yi magana. Amma to daga dawowa ta kudu to nan ne na gane da masu ƙaunata ya fa nan ne na gane da masu son to fa ci gaba na. Wallahi Allah.
To Zazu, mu dawo ɓangaren da harkar dambe aka ƙare ɓangaren iyayen gida. Akwai 'yan dambe yanzu masu tasowa wanda kana kan lokaci tare da su irin su Bagon Zayyanu, Manu Shawan Garkuwar Cindo, ga Rabaran ka ce kuna ɗaya da ɗaya da shi.
Da dai sauransu. Wannan yaya kuke da kai da Bahagon Zayyanu?
Ya da Bahagon Zayyanu da ya man dai kisa biyu ni na wai ya da Bahagon Zayyanu to ni na yi mai biyu, shi ya yi man ɗaya.
2 da 1 kuke da shi?
Eh.
Kai ne mai biyu?
Eh.
To Malam Shagon Garkuwar Cindo fa?
A shi kuma ya tsakanin mu da shi to dan mu da shi ya kusa kaiwa to ya fa dan mu da shi to fa ya fi kowa ya kusa kaiwa 10, amma yanzu da ni da shi ma ba wanda ke biyu wani.
Bai taɓa buge wani ba.
Eh.
To gashi kuma na kai dan Marcel Shagon Garkuwar Cindo a nan garin.
Eh.
Shekaran jiya ne damben ba ta yi gwani ba. Wannan yaron Shagon Garkuwar Aliyaro, garkuwar Bagon Aliyaro, na ga ya ɗaga ma ɗaya. A ina ya buge ka?
To ni wannan yaro ya gaba ɗaya ba ban ma taɓa gani ne ba bai in ba nan Katsina ba.
Kuma na ga ya ɗaga ɗaya ka ce.
To ai ya ɗaga ma ni ya gaba to dan ya ga mun shigo garin su to ina ta buge ni wallahi ya to gaba ɗaya to ni ban ma taɓa gani ne ba to in ba ya na zo Katsina ba. Na dai ji ana cewa dai Bagon Aliyaro, to ni ban ma san shi ba in ba Katsina ba. Ya kuma na zo ya ga na zo ya ɗaga man ɗaya, to ai na bige ni ba ni ya da gaba ɗaya to ban san inda ya bige ni ba.
To akwai damben 50,000 da aka sa tsakaninka da Garkuwar Cindo a wannan rana, ya kake ganin ta?
A bai a lahiya lau ne ya dan Allah yadda.
Ka shirya?
Wato ai ko da ma abu an yi kullum abu a shirye nake.
Eh.
Ya da duk sadda da yaro ko kuma mai gida ya ce ya ni hakan take ni a daidai nake. Ya duk sadda wani yaro ya ga ƙoƙari ne ya kawo ko kuma wani to abin ga tsohon ɗan dambe yana son ya zo dai ya da ya zo dai ya da ɗan karye man rakwal, to ni abu a shirye nake ni kuma to da yanzu ba mai to da mutunci a gaban mutane.
Wato kai duk wanda ya yunƙuro a bar shi ya ƙaraso.
To To.
Haka take.
Eh wallahi.
To Zazu, daga ƙarshe me za ka faɗa wa masoyanka?
To ya da masoya na dai to ina ƙara yi maku yayi ya to gaba ɗaya dai masoya na to babban ya to da yare ma to da masu bani to da waɗanda suke son ba dai su bani da in Allah ya ba su ina musu ne ya fi godiya a irin to su Alhaji Tanko, su Sarki Ɗan Isa, su Iji Kuɗin Tawaye ya to ya to duk ga su nan dai to dan ba su to ta in na ce fa in ta gaya masu wallahi Allah to da ya kaiwa da ya fi gobe ya fi gobe ina gaya ma to duk masu gidana wallahi Allah wanda to su suka tsaya man yanzu a harkar dambe. Ya su suka tsaya mun kuma su kai ni wallahi Allah to nake ma ban taɓa ganin ma me da ya da ban taɓa ganin ma wa shi har yanzu ya da ban taɓa ganin har yanzu akwai ma masoya na ba to sai na dawo kudu. Ya to in na sha fa eh dambe wa cikin arewa ya in samu kuɗi ma dai gaba ɗaya to cikin masu gidana wai mutum ya kira ni ya ce ya shin kuɗin da ka samu to wai ya kake da rayuwarka wa yanzu ban samu ba sai yanzu da dawo kudu.
To yanzu in tambaye ka, wannan abu da ke faɗa ana samun ka ana baka shawara mai kyau ka taimaki iyayenka ka taimaki gida da sauransu. Tun da ka koma kuɗin tun adana a nan ka taɓa sa ka samu kuɗin da ka yadda ka samu kuɗi a harkar dambe. Wani abu za ka ce gashi ka mallaka a harkar dambe?
Yauwa ya da alhamdulillah to gaskiya dai ya to ka in dawo kudu. Ya gaskiya to ban siya kai ko kaza wallahi Allah ne ban siya ba. Ya fa kaza ma wagga ban siya ba wallahi Allah ne ka in dawo kudu amma yanzu kuma to da Allah ya sa to na dawo kudu. Ya to dama to fa na sai to fa gonaki.
Gonaki ba ma gona ɗaya ba.
Kaga ina da to fa gona ya kaga to fa fadama ma ina da fa gona biyu yawa cikin fadama.
A fadama?
Eh a fadama cikin kuma tudu ina da gona ya ina da babbar gona ɗaya. Sai kuma ina da wani to faɗan fili ne na siya. Ya da babban fili wanda ina nan ma har na fara sayan yashi yawa an fara to zuba mai. Ya fa ina son da ya fa in Allah da ya taimaka mun dai da kaɗan kaɗan fa in azayi. Ya fa in Azare gina ta. Ya fa in samu ƴan ya fa ƴan aure na ni ma sai Allah ya sa da in samu yarinya mai kyau ni ma sai a aura man.
Eh.
Ya da shi ke.
To Zazu, tunda kana kan lokaci akwai wani shiri da tanadi da kake cewa zuwa gaba kana so ka bar wani harkar ta dambe ko kuma so kake ka tafi da dambe har abadan abada shine sana'a?
A ina ni ai ya fa ni to kullun tashi to sai na roki Allah ya Allah ya Allah ya Ubangiji ya Allah ya kawo mana to sana'a. Ya Allah ya kawo mana ya to sana'a ta gari ya fa in kuma nan ne yau Allah ya ajiye mu abinci to duk inda Allah ya ajiye mu abinci da Ubangiji ya yi wa Allah ya canza mana sana'a.
To akwai wata sana'a da ka iya bayan dambe?
A ni ba sana'a to da bai ba. Ya fi cikin to sana'a da ne in na so ma to za ta kai to sana'a ba 10 wadda ne a rayuwa.
A'a ai akwai sana'a, akwai muna sana'a. Sana'a wadda kai ka san cewa ko yau ka ajiye dambe in ka kama ta za ta riƙe ka da kai da iyalinka.
Eh gaskiya sosai ma.
Wace sana'a ce wannan?
Ya riga ka tukuna ya kwakwa to dabino.
Ya sannan kuma mu wannan to sana'a to mun ɗauki ta babbar ya to babbar to sana'a ya ta mu dai yawa ya ta mu dai to cikin dai ma matasan dai garin mu to dan to da ita ne da yayana dai yayi aure. Ya kuma dai ya yanzu ga to fa ya sai dai hili Kaduna da ya gina shi, kuma dai ga shago, kuma yana ta taimaka ma dai iyayen mu.
Duk da sana'a kwakwa da dabino.
Ya iya, wallahi Allah.
Kamar dai yanzu ina so in ce ina ganin kana so ka ce cewa a da Zazu zai aje dambe, za mu iya ganin shi da baro ya ɗora kwakwa da dabino yana talla.
A'a, to ya da yanzu dai gaskiya dai to fa in ma to fa da bar dambe. Ya to gaskiya ba wannan dai sana'a dai da ni ba. Akan yanzu kawai to sana'a to nake so ya in yi a rayuwata. Ya in dai Allah ya sa to na bar dambe, dan ni wallahi Allah kullum ina son ma dai Allah ya kawo wani canji. Wa kullum fa ne sallah fa ina roƙon Allah ya kawo min canji ya fa mai amfani. Amma ni to sana'a da ya fa in Allah ya yarda ya fi shine ya fa ina so ya keke napep nake so ya fa in Allah ya sa ya to sai na bar dambe to dan sai keke napep ya fa in wa rayuwa aiki da shi.
Keke napep ko adaidaita sahu wanda Kanawa suke faɗa ko kuma kurkura.
Eh.
To Zazu, a da ƙarshe wata tambaya ce ta zo min kafin mu kulle wannan hira tamu. A ƙaddara yanzu a ce ka gama dambe da Garkuwar Cindo, gobe a samu da Alƙanin Bello, duk za ka iya da su?
To ai kuma to masu kallon mu to da mu yi dambe to da Garkuwar Cindo ko? To ya to fa da muka to dambe da Garkuwar Cindo to fa na 50,000. To da in akwai kuma wani da wani hawa ba. Ya fa in akwai wani da ya kalli wannan to kallo yana ganin a wani ina cika da baki ne a ina yi ne dan dai wai duniya ta gani ne. To ya hau to fa da mai dai dambe to da Garkuwar Cindo da 50,000. To kuma in akwai mai iya aza mana gobe ya bai sa mana ya gobe dambe to da Alƙanin Bello, ko ma na nawa ne ni da ni ya ba shirye nake, ko ma na nawa ne gobe a sa mai dambe da Alƙanin.
Kuma kana sa rai za ka buge shi?
Ya da iya, wallahi Allah.
To masu kallon mu duka duka dai tattaunawa mu da Zazu Shagon. Masu kallon mu da sauraron mu duka duka, abin da suka kenan a tattaunawa da muke da Zazu na Shagon Alimbata Isaka, wanda ya ɗauki alwashin cewa da za a jera masa Garkuwacin da Alƙanin Bello duka zai iya ba da su a cikin yau da gobe. In ma an ce ɗaya bayan ɗaya ne ya yi da garkuwa 50,000 a sa Ali shi ma ko nawa ne ma shi zai yi. Haka take. Muna godiya bisa kasancewar kuke da mu a kowane lokaci, kuma kuka ci gaba da kasancewa da tashar Ɗan Sokoto TV domin ganin cewa yaya take kasance a harkar wasan da kuma Zazu muna godiya domin cewa zuwa gaba insha Allah mun gayyace ka zaka sake zuwa domin ba da gudunmawarka. To muna godiya.
A to wato ni ma tafi ina yaba to ƴan kallo na to ƴan supporter ta da masoya na to duk ina musu to do ya yawo ya su zo dai su kalli wasa ta to da Garkuwar Cindo. Ya kuma dai in Allah da to cikin nasara da dan shiga, kuma dai dan manzon Allah da sai na bai Garkuwar Cindo. In Allah da ni wanga dan bai Garkuwar Cindo. Ya to ka san faɗin shafi mutane ya da in yadda leda ni haka ina ganin to fa dan mu da shi.
Ka wuce kawai.
Ya Allah, to ai ban taɓa tsoron garkuwa ba, ni bai taɓa ta man da hankali ba.
Muna godiya Zazu, muna godiya.
Gaya ma Alhaji Murtala Bara da Argungu. Ga aikinka.
Ahadun ya jal mai sama ya ahadun ya mai sama ya ahadun ya jalla gwani.